Ina ɗauko magana daga kamfanin Alfindiki, sannan kuma sai in je in samu mai gidana Audu Lulo na faɗa mai. Har mutane suke ɗaukar kalmar, ko in ce suke kirana da wannan kalmar ta munafunci. Ka gane? Munafiki. Akwai wasu in suka gani abin da suke fara kirana da shi ne munafikin Alaƙa. Akwai da suka kalle ka za su ji haushinka. Akwai da suka kalle ka za su yi tunanin irin kawai da gaske ne wannan munafikin ne. To shiri ne a fim ne. Inda akwai fina-finai da yawa, akwai wanda zaka ga na fito ina soyayya, akwai wanda zaka ga na fito ina biliyon ina, ka gane? To don haka shiri ne, duk role ɗin da aka ɗora ka akai a ce kai playing ɗin shi yanda ya kamata, wanda saƙo zai kai ga 'yan kallo, kuma alhamdulillah na tabbatar da saƙo yana zuwa. Sunana Bashir Muhammad, wanda aka fi sani da Ɗan Tabashir, kuma Kamal a cikin shirinmu mai suna Alaƙa.
Wace rawa ka taka a cikin shirin Alaƙa?
To duk dai mutumin da yake kallon shirin Alaƙa, ina tunanin insha Allahu zai san waye Kamal. Saboda Kamal wani mutum ne wanda a cikin Alaƙa yake iya ɗauko wata magana daga kamfanin wani mai gidan nashi. Idan ya ɗauko magana daga kamfanin mai gidan nashi, sai ya koma kuma ya je ya gaya wani mai gidan nashi daban. Ma'ana ina ɗauko magana daga kamfanin Alfindiki, sannan kuma sai in je in samu mai gidana Audu Lulo na faɗa mai. Har mutane suke ɗaukar kalmar, ko in ce suke kirana da wannan kalmar ta munafunci. Ka gane? Munafiki. Akwai wasu in suka gani abin da suke fara kirana da shi ne munafikin Alaƙa. To amma batun yana ɓata min rai, ya daina ɓata min rai. Dalili ku shine hakan ya nuna cewar saƙon da ake turawa yana zuwa. Akwai da suka kalle ka za su ji haushinka, akwai da suka kalle ka za su yi tunanin irin kawai da gaske ne wannan munafikin ne. To shiri ne a fim ne. Inda akwai fina-finai da yawa, akwai wanda zaka ga na fito ina soyayya, akwai wanda zaka ga na fito ina biliyon ina, ka gane? To don haka shiri ne, duk role ɗin da aka ɗora ka akai a ce kai playing ɗin shi yanda ya kamata, wanda saƙo zai kai ga 'yan kallo, kuma alhamdulillah na tabbatar da saƙo yana zuwa, dan ina gani kuma ina ji.
Akwai wani abu da ya taɓa faruwa sanadiyar wannan, misali wanda ya zama ma silar farin ciki?
To, gaskiya da farko idan mutum ya gani ko kuma mace haka tana cikin mota na wuce ko kuma na je wajen taro, sai kaga an tara ana, a gashi nan wannan munafikin alaƙan ne, shine munafikin alaƙa. To abin sai ya fara irin ci min rai, bana jin daɗi. Sai kuma da na zauna na nutsu sai na ga a'a, to wai abin da yasa suke faɗar haka saboda shi wannan role ɗin da nake takawa kamar wannan sunan ya kamata a kira mai taka role ɗin. To amma abin da nake so mutane su fahimta, fim ne fa, role ne aka bani kuma na yi shi yanda ya kamata. Dan akwai wata budurwata da ta taɓa kira na a waya farkon sakin Alaƙa, tun muna season 1, mun gama mun shigo season 2 nake tunani, sai take kira na take ce min, "Ɗan Tabashir, wallahi akan ka zan daina kallon Alaƙa." Na ce, "A'a, me ya faru kuma?" Ta ce ita wallahi duk lokacin da aka hasko ni gaban ta faɗuwa yake. Na ce, "Me dalili?" Saboda in dai aka hasko ni akwai wani abu da za a kulla. Kawai sai na mata dariya, na ce, "To ai fim ne."
To bayan shirin Alaƙa akwai ka taɓa fitowa a fim dama?
A'a, sosai ma kuwa. Ai na yi fina-finai da yawa.
Cikin fina-finan da kai banda Alaƙa, wanne ne ka fi jin daɗin yinsa kuma wanda kai wani role wanda za ka iya cewa alhamdulillah ka taka rawar gani sosai?
Gaskiya dai duk fina-finan da ni ina son su kuma na ji daɗin su. To amma dai ina son Alaƙa. Ina son Alaƙa, ina son Alaƙa.
A Kannywood wace ce budurwarka?
Kai. To gaskiya dai a yanzu babu, amma a da akwai.
Wace ce?
Wannan saƙo ne, ba ma ɗaya bace, don ba zan ce ma guda ɗaya bace. Saboda kaga akwai wayanda a cikin harkar fim ɗin mu muke burge su suka shigo. Dan kafin a fara irin yin series, bayan an daina yin fim, kasuwar Ƙofar Wambai an rufe ta, ba a siyan fim, ba a bugo CD, sai aka dawo ana yin waƙoƙi. Lokacin da ana waƙa akwai wanda jaruman da a yanzu sun girma a harka. To a lokacin mu kuma mun girma a lokacin muna burge su. To wata in tana son fim za ta zo ma da salon tana so ku yi soyayya da ita. Za ta iya ba kai ɗin take so ba, a'a, tana so ne ta yi tsani, dalilin ka ta san wane, dalilin ka ta san wane, dalilin ka ta san wane, har ta kai inda take so. To na irin wannan matan a Kano don sun kai huɗu ko uku.
Za su kai huɗu ma.
Za ka iya auren mace a Kannywood?
Zan iya auren mace a Kannywood sosai ma kuwa. Saboda ai su ma mata ne kamar kowane mata. Sannan suna da tarbiyya, suna da ilimi, sun san darajar mutane. Ka fahimta? Wasu mutanen ne za ka ji suna aibata 'yan fim, suna aibata matan fim. To ba iya fim ba ne ake wasu abubuwan da bai dace ba. A ko'ina akwai nagari, akwai bai gurbin shi. To don haka kar ka zo kawai kai jam'u ka ce kowa mutumin banza ne, ko kuma kai ba za ka yi auren 'yan kaza kaza, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Ni zan iya auren 'yan fim sosai ma kuwa.
A ƙarshe, wace shawara za ka ba wa mata masu son shigowa harkar Kannywood?
Na farko dai, in dai karatu kike, karatun ki yayi nisa, ki tsaya ki karasa karatun ki, ko kuma ki yi auren ki. Ba wai na faɗi haka ba ne don wani ya tunanin wai ko harkar banza ce ko kuma a'a. Kawai dai ni a tunanina, in dai miji ya fito miki, saboda akwai mata da yawa waɗanda suna da mazajen da za su aura, amma saboda suna ganin 'yan matan nan jarumanmu na Kano, wannan ta tafi London, wannan ta tafi Saudiya, wannan ta tafi Dubai, sai ka ji yarinya tana nema ta kashe wannan maganar ta aure, wai so take ta shigo Kannywood. To su ma 'yan cikin burin su su yi auren, su samu abin da suke so su samu su yi auren. Darajar 'ya mace ɗakin mijinta.